Wannan takarda ta farko wata baiwar Allah ce ta rubuto ta daga university. Ta ce, assalamu alaikum malam. Mahaifina ya hana masoyina ya aure ni dan shi talaka ne. Ni kuma wannan bai dame ni ba saboda yana bin musulunci sawu da kafa. Kuma yana ɗan kasuwancinsa, na tabbata zai iya samun abin da zai riƙe ni da shi. Ni kan ko kusa kasancewar shi talaka bai dame ni ba. Ko da a cikin rumfar zana zai zauna da ni, ni na yarda ya aure ni ya zauna da ni, arziki na Allah ne. Ko mahaifin nawa ya ce da ni sai kin yi digiri, kin ƙara tsada kan kin auren da ke. Idan kin yi karatu ba za ki sha wahala ba, ko da bayan mutuwa ta ko mutuwar mijinki, a rayuwarki rayuwa ba akwai wahala a yau. Ni kan wallahi ba na son kowa sai shi wannan saurayin, kuma wallahi na matsu a yi mana aure ba tare da ɓata lokaci ba, amma dole na bar ra'ayin babana dan ina jin tsoro da kuma kunyarsa. A dole ya saka ni jami'a, amma abin haushi da takaici shine akwai wata club, wato ina karantawa ne yadda ta rubuta, akwai wata club a cikin jami'a ta sirri ta munafukan malamai da 'yan iskan ɗalibai maza da mata da lalatattun manyan gari. Ajandar su abu guda ɗaya ne tak, shine sun rantse wa shaitan cewa sai sun yi disvirginin ɗin duk wata budurwa a jami'a, ko ƴar wace ce kuma ko ta halin ƙasa, ta hanyar ƙawaye, kuɗi, yaudara, dabara, tsoratarwa, sihiri, ƙarfin tsiya. Ma'ana duk wata ƴa da ta je jami'a sai an kama ta an kawar da budurcinta ko da ƙarfin tsiya. Akwai wannan ƙungiyar ta sirri a yanzu a cikin jami'a, ta ƙunshi waɗansu daga cikin malaman jami'a da waɗansu daga cikin ɗalibai maza da mata, kuma ana amfani da kowane irin abu. Malam dan Allah ka yi bayani gamsassu akan wannan tambayoyi ta gidan TV da rediyo a cikin Ramadan. An fi sauraron da kuma ɗaukar nasiha a cikin wannan wata. Ko Allah zai sa mahaifina ya ji ya wasu. Tambayoyin na wasu ne. Malam, yanzu idan na faɗa hannayen waɗancan fasikan, Allah ya kiyaye, shin zunubin nawa ne ko na mahaifina? Abu na biyu, labarun rafin, tana nufin fyaɗe a jami'a, ɓoye su ake yi domin gudun gunjin kunya da tsoron ɓacin suna. Ƴan mata ko da an yi musu fyaɗe ba sa faɗa, dan sunan ki zai ɓaci kuma za ki ta jin kunya ana ganin ki da abin. Tace amma kusan 95% na budurwayen jami'an nan an lalata su. Tace da rana tsaka ma akan kama yarinya budurwa cikin mota a yi nesa da ita daga inda idan mutane suke a cikin jami'a, a yi lalata da ita, sannan a ba ta ƙwayoyin hana ɗaukar ciki, kuma a ce da ita ko yaushe in kika buƙaci irin waɗannan ƙwayoyi akwai su kyauta, kya iya holewar ki yadda kike so. Wasu matan daga nan fa shi kenan sai su zace cikin tafarkin lalaci ta hanyar shan waɗannan ƙwayoyi. Tambayar a nan ita ce, shin amfani da irin wannan magani shin ko ba kisan jariri ba ne? Na uku, malam, me yasa ba ka yawaita nasiha akan ire-iren waɗannan matsaloli? Ina tsoron Allah zai tambaye ku, ku malamai. Wallahi yawancin iyaye gafalallu ne bisa ababen da ke faruwa ga 'ya'yansu mata a jami'a. Ai ko yaya mutum ya yarda da yarsa, akwai hatsari a cikin al'amarin, tunda akan lalata su rana tsaka da ƙarfi da yaji ba dan suna so ba, ba wai dan su ɗan iska ba ne. Malam, dan Allah ku yi kasakasai na musamman akan hatsarin karatu ya mace a jami'a. Misali, munafukan malamai suna kayar da ƴan mata daga jarabawa idan sun ƙi miƙa wuyan su kai lalata su. Amma waɗanda suka miƙa wuya kuwa tun da farkon fari ba za su faɗi a jarabawa ba. Don Allah, ci ko faɗuwa na ƴa mace a jarabawa ta jami'a ba ya zama abin tada hankali ba ma idan an ce ƴarka ta ci jarabawa? Ko da ƙoƙarin ta ta ci jarabawa, ai wannan zai kawo zargi ga iyayen arziki, ba za su natsu ba. Lalle sai ya mace ta yi karatu a irin wannan wurare ne dole ne sai ta yi haka? Tambaya ta huɗu, yanzu idan na yi wa mahaifina tawaye, na ƙi karatu, kotu ta aurar da ni ga wanda nake so, ina da laifi a wajen Allah? Malam, dan Allah ya wa iyaye nasiha su aurar da ƴaƴansu ga masoyansu. A Kan lokaci, dan wallahi kusan 100% na 'yan mata ba mu da haƙuri. Kunya ce take hana mu mu bayyana wa iyayenmu haka. Shin ba za su tuna yadda suke ji ba idan su sha'awa ta sa suka matsu da junansu? Ai mu ma 'yan adam ne kamar su. Muna natsuwa, iyayenmu mata su ya kamata su taimaka mana su aurar da mu da wuri kafin a saka mu a jami'a. Yawancin 'yan matan da suke sha'awar karatu a jami'a suna yin hakan don neman duniya ne kawai, ba don saboda neman lahira ba. Haka nan iyayen ma da suke matsa sai ƴaƴansu sun yi karatu a jami'a din, su ma don neman duniyar ne kawai, ba don neman lahira ba. A ƙarshe malam, dan Allah a karanta wannan wasiƙa gaba ɗayanta ga iyaye a TV da rediyo, su san halayen da ƴaƴansu mata suke ciki. Dan na san akwai iri na da yawa, kunya da tsoro ne suka sa muka yi shiru. Ni kam na gamsar, sauran ku malamai ku shaida wa sauran jama'a. Allah ka zama shaida. Malam, dan Allah kai mini addu'a, Allah ya kare ni daga sharrin fasikai da shaytanu, kuma Allah ya sa mahaifina ya aurar da ni da wurwuri ga duk wanda nake so. Allah ya saka da alkhairi. Kusa abin da ta faɗa kina cikin takardarta, in ma na ƙetare waɗansu kalmomi to kila nauyin su yayi yawa ta yadda bai dace in faɗe su ba. Wannan shine hakika abin da ya faru. Kaga wannan ta wakilci ɗaruruwan ƴaƴan musulmi da suke karatu a university ko a waɗansu manyan high institution na gwamnati. Shine abin da ake ciki. Ko shakka babu iyaye su ne abin tambaya na farko ranar tashin kiyama. Tunda manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ban tsammanin wannan takarda tana da buƙatar wani dogon taliki. Abin da nake so in ce a nan gurin, za ku zama shaida. Akwai kamar shekaru 3 ko 4 da suka wuce, Muslim Brotherhood Forum sun shirya wata lacca a masallacin Sheikh Abadi wanda ma gabatar da ni da Professor Abubakar Mustapha. Na yi wannan maganar na illar lalata 'yan mata a university, ma'ana tun shekara 4 ko 5 da suka wuce. Kuma a cikin kowane karatu a shekara in na samu dangantakar magana sai na shigar. Sai dai kuma dambu idan ya yawa baya jin mai, kamar yadda Hausawa suke cewa. To a nan gurin akwai hanyoyin da za a warware wannan matsala ko a rage su. Har matsala dan ta yi girma ta ƙarfin mu ta kowane hanya. Hanya ta farko, ina amfanin student union? Tunda ƙungiyar ɗalibai ai an kafa ta ne a asali don ta kare muradun ɗalibai. Ta hanyar ta za a iya tsayawa a kare haƙƙin ƴaƴa mata da ake tursasa su, ko malamai ko kuma ɗalibai ƴan uwansu. Idan wannan bata yi ba, kila waɗansu daga cikin ɓata garin suna cikin student union din, ƙungiyar ɗalibai musulmai, Muslim Student Society, ya kamata ya kasance sun yi ƙarfin da duk wata ƴa da aka tursasa ta, idan suka san wanda ya tursasa ta su yi mata kadunta, sawa'un cikin malamai yake, su shiga tsakanin ɗaliba ɗin da malamin da ya mata wannan cin mutuncin ko ɗalibin zuwa ga wajen hukumar jami'a, su tsaya tsayin daka sai an kare haƙƙin ƴaƴan musulmai. Kaga za su iya yin abin da za su iya yi wanda zai kawo ragowa na wannan barna. Na farko hukumar jami'a, dan mai jami'a za su san cewa akwai malamai da suke irin wannan ba za a kore su ba. Wannan ya ci karo da ka'idar aiki da karantarwa da ba da ilimi, ya saba wa dukkan wata doka ta ɗan adam a ban kasa, banda ma dokar Allah ta sauka daga sama. Hatta dokar kafirai ba ta yadda ba cewa kai rashin da ya mace. Abinda an suka ce in ta ba da kanta babu laifi, amma a yi rashin ɗinta ko malami ya tursasa ta ko ta ba da kanta ko ta biya jarabawar ba haka waɗansu ɗalibai na akwai takardun da na samu da dama, waɗansu ba daga university ba ne, da waɗansu manyan high institution a nan gurin, cewa malami za ku rubuta jarabawa sai ya zauna cewa sai kun bayar da kuɗin biro. Duk wanda ya ba da kuɗin biro to zai samu maki, wanda ya ba da kuɗin biro kuma zai faɗi wannan jarabawa sai wannan shekara. Akwai malamin da matar aure ya tursasa wa yayi ta kayar da ita shekara 2 a jere a waɗansu da cikin makarantu a nan garin, har sai ta yadda ya yi fasikanci da ita. Ko da ke daga baya mun ji an yi bincike an gane shi an kore shi. To amma ire-iren waɗannan ɓata garin suna nan har yanzu. Kaga hukumomin jami'o'i da hukumomin manyan makarantu dole su tsaya tsayin daka, don in amana ce Allah dora a wuyansu, wallahi Allah zai tambaye su ranar tashin kiyama. In dai har mutum ba zai iya kawo gyara ba, gare ya murawa da sauka daga mukamin da aka dora masa. Ba aiki na shugaban jami'a kaɗai ba, dukkan wani shugaba na faculty, dukkan wani dean na faculty, dukkan wani head of department, dukkan wani mai faɗa aji, dukkan wani member a senate na university zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Tunda wannan abin ruwan dare ne, kowa ya sani.
Ba za a ɗora da shugaban jami'a na wuce kaɗai ba, dole a haɗu da waɗancan sauran, sai dai kowa gwargwadon mukaminsa da zai iya influencing ɗin mukaminsa wajen tabbatar da gyara, gwargwadon yadda zai zama tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Sannan na uku, iyayen ɗalibai ɗin, dukkan wani wanda yake mai faɗa a ji a garin nan yarsa tana jami'a, kuma kila yarsa ta shiga cikin wannan hadarin, ko ta shiga ko tana ciki, ko za a shigar da ita nan gaba. Akwai yaran da za su sa hijabi, a sa direba ya tuka mota ya kansu, babansa ya raga cikin farin ciki ta fita da hijabi, amma tana shiga cikin jami'a, za ta shiga hostel, ta cire wannan kayan hijabin ta sa da wando a ɗakin kawai a cikin university, da sun za ta yi tsirara. Sai dai da lokacin da direba ya zo ɗaukanta, sai ta sake shiga ta cire wannan, sai ta goge gashin bakin da talauta akan laibanta, sai ta wato jan bakin kai da ta sa talauta a laibanta, ta goge shi ta gyara, sai ta sanya hijabi ta rufe kanta, direba ya zo ya kunto ta kuma ya kawo ta gida. Akwai yaran da suke haka, ba wai a nan ba ne kadai, Bayero University na Kano mun muna da wannan matsala, balla kana ABU Zaria da mun yi sakaci an ƙwace ta daga hannunmu, balla kana na University na Maiduguri mun yi sakaci ana nema ƙwace ta daga hannunmu. Wannan shine illar da muke ciki, shine sakacin da muke ciki. Da haka iyaye, duk wanda yarsa take university, ya kamata su yi wata ƙungiya ta musamman, su je su zauna da hukumar jami'a, su zauna da shugabanni na jami'a akan matsalolin da 'ya'ya mata suke fuskanta. Kuma wani abin ta kai da ban haushi, yawanci yaran da suka fi kowa iskanci a cikin jami'a yaran ƴaƴan manyan gari kenan. Su suke da motar shiga da ranar Allah su ajiye, su ɗauki yarinya ƙarfi da yaji tana kuka su saka a cikin motar su ja. University suna da girma, duk inda aka je gindin wata bishiya, gindin wata fulawa, za a yi fasikanci da ita, kuma a sake ta, kuma a cewa an yi rajistar. Haka za a ce ana wata mai ɗinki da shigowa ƙungiyar yan iska, dole ki ba da shi. To wannan ko da a garin da ke tsan ne shugaban kasa, ai kawai abin da za a iya yi kenan, irin fasikancin da za a iya kenan. Dan ka iyaye sai su tsaya tsayin daka. Sannan ragowar malamai wanda su ba ɓata garin ba na jami'a, ya kamata su tsaya tsayin daka su yaƙi yan uwansu malamai da suke wannan rashin mutuncin, da in ba haka ba suna ɓata musu suna kenan. Wannan shine wajibin da ke kan kowa. A gaskiya wannan yarinya da ta rubuta wannan takarda ta riga ta sauke nauyin ta ita, abin da za ta iya yi kenan, ba ta da wani iko sama da haka. Kuma ta faɗa wa mutane. Kuma a nan muna ƙara ce miki ita ku ita killaha ba su fati, ki ji tsoron Allah ga gudun da zaki iya, ki kare kanki, ki cije, ki tashi ki sallah cikin dare, ki roƙi Ubangiji, Ubangiji ta Allah zai kare ki daga sharrin wannan fasika. Sauran kuma shugabanni kowa ya ji, ba lalle ba ne abin da na kawo nan ya zanto shine solution, amma Allah kalli ban bar ku hannun ku rabbana ba, na dan bayar da wani abu a matsayin shawara. Sauran shugabanni suna ji, mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno yana ji, ya excellency kaji matsalar da take university. Waɗansu daga cikin jami'an gwamnati da suke cikin masallaci ko waje sun ji, waɗansu daga cikin dattijai na gari waɗanda suke da faɗa a ji, ko tsofaffin ma'aikata a jiha ko a tarayya, duk suna jin wannan, kuma za su ji mutu akwatin talabijin. Na tabbatar mai girma Shehun Borno zai ji mutu akwatin talabijin ko ta gidan rediyo. Na tabbatar manya masu faɗa a ji za ji wannan. Wallahi tallahi nauyi yana kan ku, sai Allah ya tambaye ku ranar tashin kiyama. Ya zama dole idan mutum ya yi iyakacin nashi a biya fi ƙarfinsa, Allah ba zai tambaye shi ba. Ya yi iyakacin yadda zai iya, amma wallahi in bai ba sai Allah ya tambaye shi. Daga ƙarshe ya yi uwa, ina godiya da fatan alheri da addu'a ta gari ga ɗaiɗaikun mutane, ƙungiyoyi, hukumomi da suke taimakawa wajen cin nasarar wannan tafsiri a duk shekara. Alhaji Muhammad Indimi, wanda kusan shi ne jagora na tabbatar cin wannan nasarar wannan tafsiri yau kusan shekaru 9 zuwa 10 a jere. Ku shakka babu yana da buƙatar addu'a mu ta alkhairi. Ubangiji ta Allah ya saka masa alkhairi. Ubangiji ta Allah kar ya sa ya gajiya. Ubangiji ta Allah ya albarkaci zurriyarsa. Ya sa a samu cikin zurriyarsa wanda za su ci gaba da ayyukan alheri makamancin nasa. Sauran ɗaiɗaikun mutane masu taimaka addini a cikin wannan jiha, a duk shekara in za mu magana su suna da yawa, amma akwai wanda kwata-kwata babu yadda za a yi magana ba za mu manta da shi ba, irin su Alhaji Bukar ba Alhaji Tijjani Balori, wanda ya ke ƙoƙarin gina makarantu, ba wai Imam Malik Islamic Center kaɗai ba, makarantu a wurare daban-daban, a yankuna daban-daban, ya mayar da dukiyarsa dukiyar Allah ta manzon Allah. Irin waɗannan ba za mu manta da su ba. Ubangiji ta Allah saka musu alkhairi, ya haɓaka arzikin su, ya albarkaci zuriyarsu, ya sa albarka a gidajensu, ya sa a samu waɗanda za su yi ayyuka irin nasu a cikin ƴaƴansu da zuriyarsu. Ba za mu manta da iyayen mu malamai ba, wanda su ne fitila a tsakanin al'umma, irin su Sheikh Muhammad Abba Aji, dattijo mai hannun ƙwarai. Ubangiji ta Allah saka masa alkhairi, ya albarkaci zuriyarsa, ya kara masa tsawon rai tare da ayyuka na gari. Irin su Malam Abubakar Adam, Malam Madu Mustafa, Malam Garba Dan Yaya, Malam Bukar Kyari, Malam Ali Mustafa, Malam Abubakar Bello, Malam Gambo Kyari da sauran dukkan yan uwa. Ba zan iya kiyaye sunan ɗaliban ilimi, almajirai, malamai wanda kullum ayyukansu dare da rana wato ainihin haskakawa jama'a fitila.
Ya Ubangiji, da wanda na ambaci sunansu da wanda ba ambaci sunansu ba, Allah ka saka masa alkhairi. Akwai waɗanda yanzu cikin azumin nan sun bar cikin garin Maiduguri sun tafi ƙananan hukumomi na duka jihar Borno, za su yi azumi a can gurin. Cikin ɗalibai da suka kammala karatu a jami'ar Madina da kuma waɗansu daga cikin ɗalibai na nan gida, Ubangiji ta Allah ya saka musu alkhairi. Ko shakka babu fitila ce samuwar irin waɗannan a cikin al'umma. Sannan dan uwa daga cikin wanda muke karatu da shi, Malam Bashir, wajen kwana 4 ko 5 ban gan shi ba, sai aka aika mun cewa baya da lafiya, yana kwance a gida ko a asibiti ne. Da Allah mu saki cikin addu'o'in mu, Ubangiji subhanahu wataala ya warkar da shi, kuma Allah ya sa abin ya zama masa kafara. Daga cikin kungiyoyi ba za mu manta da Borno Muslim Consultative Forum ba, wanda kusan a shekara ukun ƙarshe ɗin nan zuwa yau gudanar da tafsirin nan kaso mai tsoka na gudanar da shi kusan Ubangiji ta Allah ya daga hannunsu, sun ɗauki wannan nauyi da kansu. Ba wai nan ɗin kawai da ake yi ba, hatta tura malamai ƙananan hukumomi. Kusan kowace karamar hukuma cikin ƙananan hukumomin jihar Borno 27 an tura malami da zai tafsiri, kuma su suke tallafawa guzurin malamin me zai bari a gida. Matasa daga cikin 'yan kasuwa da suka yi fomin ɗin wannan ƙungiya ko wannan kamiti, Ubangiji ta Allah ya saka musu alkhairi, ya albarkaci zurriyarsu, ya albarkaci dukiyoyinsu, ya tsara musu ƙwarin gwiwa wajen ayyukan alkhairi. Haka makekiyar Islamic Center ta Imam Malik da ayyukan da suke na alkhairi, ƙungiyar ɗalibai musulmi na dukkan makarantu da ke cikin jihar Borno tun daga jami'a da sauran hayar institution ɗinmu da sauran makarantu, ƙungiyar yan agaji na Izala, Izala su bida wa Iqamatus Sunna, da ƙungiyar yan agaji na Jama'atul Nasrul Islam, Fityanul Islam, ba za mu manta da kwazon da suke ba. Ubangiji ta Allah ya saka musu alkhairi. Haka kwamiti na gudanar da wannan masallaci na Alhaji Muhammad Idris da ke nan da Road, Ubangiji ta Allah ya saka musu alkhairi, ayyuka da suke ba dare ba rana wajen ganin komai ya ci an samu nasara. Sannan Borno Muslim Brotherhood Forum da kuma Islamic Medical Association da sauran dai kungiyoyi da dama wanda ba zan iya tuno su ba, dukkan waɗannan gaskiya sukan taimaka wajen gudanar ayyuka da dama na yaɗa da'awa a cikin nan jihar Borno da ma jihohin da suke wato ainihin a maƙwabtaka da mu. Sannan kuma ta ɓangaren hukumomi ba za mu manta da gudunmawar da rundunar 'yan sanda ta jihar Borno take bayarwa ba wajen turo ma'aikatan tsaro ko wajen karatu ko kiyamun layl. Duk waɗanda suka zama sanadi, suka zama sila, suka zama towa suka akan hakan, da waɗanda ake turowa din da wanda suka turo su, Allah ya saka musu alkhairi. Sannan ba za mu manta da ƙungiyar kula da kare lafiyar hanyoyi ba, wato Road Safety, suna ba da gudunmawa tun lokacin da tsawo har ya zuwa bana. Gaskiya muna fatan Allah ya saka musu alkhairi. Haka wato ainihin ba za mu manta da gudunmawar da kafofin watsa labarai suke bayarwa ba. A gaskiya kafofin watsa labarai na Borno sun sha bamban da kafofin watsa labarai da dama a arewacin Najeriya, musamman a cikin watan Ramadan. Za a ga cewa idan ka kalli program sun su gaba ɗaya, kusan 80 zuwa 90% gaba ɗaya na addini ne. Tafsiri daga wancan masallaci, tafsiri daga wancan masallaci, wa'azi, faɗakarwa, nasiha. NTA wato Maiduguri, BRTV Radio Borno, a gaskiya suna gudunmawa ƙwarai da gaskiya, Allah saka musu alkhairi. Sannan manyan jami'ai da suke tsayawa tsayin daka su kuma ya tafi daidai, da kuma waɗanda ake turowa muke tare da su ba sa gajiyawa, ga wahalar azumi, ga tafsirin nan da la'asar ne, mutum da kyamara a nan ɗinsa, ga yankewar wuta, ga matsala, ga a tashi yayi makarar shan ruwa a gida. A gaskiya muna jin daɗin gudunmawar da suke faruwa, Allah saka musu alkhairi, kuma lallai mu saka cikin addu'o'in mu. Sannan waɗansu kafofin na wajen jihar Borno irin wanda suka haskaka wannan tafsiri na bana, kamar STV da talabijin na jihar Kano, NTA Kano, DITV na Kaduna wanda ke private television station ne na Kaduna, da kuma YTV a jihar Yobe, da NTA Bauchi da sauransu. Muna fata Allah ya saka musu alkhairi. Kuma muna godiya ta musamman karo na biyu ga gwamnatin jihar Borno bisa ga musamman da a wannan shekarar. A gaskiya tafsirin da ake a nan masallaci bai taɓa samun goyon bayan gwamnatin jihar Borno ba irin wannan shekarar tun da muke a baya tarihi. Wannan gaskiya ce tsakani da Allah. Ko da an samu goyon baya, bai kai wanda aka samu na bana ba. Na bana ɗin ya sha bamban ƙwarai da gaske. Ga mai girma mataimakin gwamna zaune tare da mu tun daga farkon Ramadan zuwa yau, ya zo da shi za a fara tafsiri a tashi, ya zo da shi za a fara kiyamun laili. Wani lokaci idan wata aya ce tangarda sai in ji shi ma ya yi ƙoƙarin ya tana abin da fara. A gaskiya wannan wani abu ne wato mai ƙara kwarin gwiwa. Wallahi akwai ranar da na fito cikin kiyamun laili a gajiye nake kilis, na gaji, barci ne a idona, amma wallahi ina jin kunya in zan cewa ina jin barci, sai in ga cewa in da wanda ya kamata ya ji barci shine ga rikicin mutane, ga kaza ga kaza, ga gana da wancan, gana da wancan, kila gaba ɗaya ma a daren bai bacci ba ya zo kuma ya wuto sahun gaba, kuma in ya tsaya a tsaye baya karkarwa kamar tsohon soja. To ai kaga wallahi ina jin barci, amma Allah sai na hakura in jure. Wani lokacin in yi irin katuwar muryar na wajen in kori kiɗa da haka da haka har Allah ya taimaka dai kaga an gama kiyamun laili. Ko shakka babu gwamnatin jihar Borno, fatan mu Ubangiji Allah ta'ala ya taimake su, ya ba su ikon cika alƙawarin da suka wa jama'a, ya kuma ba su ikon zartar da shari'ar musulunci a cikin rayuwar mu, ya kuma ba su ikon ayyuka na alkhairi da suka kudura aniya, samar da ingancin rayuwa, wadata mutane da ruwan sha, gyaran hanyoyi da waɗansu ayyuka da suka faru. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya taimaka musu. Mun tabbatar Cewa ba taɓa yin gwamnati ba da ba ta kuskure ba. Abinda ake kallo alkhairi ya yawaita sai a yafe kuskure ko nan kankantarsa, amma idan sharri ya yawaita shine abin da ba a so. Imam Malik ibn Anas ya tambayi Abdullah ibn Wahab me mutane suke faɗa, ya ce to ga sunan masoya su yi yabo, yan adawa kuma su yi zagi. Yace tun da duniya ta fara a haka, abin da ba ma so a ce duka harshe ya yi ittifaki akan zagin mu, to ba mu zama da Allah ba. Da haka gwamnati ta yi ƙoƙari, ba yadda za a yi kar a soke ta, ba yadda za a yi kar a faɗi laifinta, amma ta yi ƙoƙari kar a yi ijma'i wajen faɗin laifinta. Duk mutum ɗaya ko gwamnatin da za a yi ijma'i wajen faɗin laifinta to ba na gari ba ne ba. Amma ya zanto idan an ce kaza to kuma za a kalli waɗansu ayyuka na alkhairi. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya taimaka musu, ya adana musu, ya ba su ikon zartar da alkawarin da suka yi wa jama'a. Jama'a, kamar yadda na faɗa, yau ne muka rufe wannan tafsiri, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Yau ne idan Allah ya kai mu da daddare kuma za mu sauke alqur'ani a kiyamul layli. Ba wai za a kammala kiyamul layli daga wani ba, amma dai cikin daren yau za mu kai min jinnati wan nasi, wanda yake ko shakka babu sauke alqur'ani kana wajen ko ba kai kake karantawa ba, akwai albarka mai tarin yawa. Akwai daga cikin magabata wanda in kana karatun alqur'ani sai su tambaye ka yaushe ne za ka sauke, in za ka sauke ka kira wani dan ya zauna a wajen, albarkar da za ta faru a wajen lokacin da kake ƙarshe shi ma ta same shi. To da haka lalle yau a cikin kiyamul layli za mu sauke alqur'ani, kuma a wannan lokaci nake kira da yan uwa mu yi tawassuli da wannan sauka, mu yi tawassuli da ayyukan mu na ibada, mu yi tawassuli da kiyamul lailin mu da sauransu wajen yin addu'o'i na alkhairi a gare mu da jama'ar mu da dukkan wani mai taimakon musulunci wanda muka sani da mu sani ba. Jama'a, dukkan wani mai gudunmawa, dukkan wani mai taimako wanda ba ambaci sunansa ba, ba wai na ambaci sunansa ba, wai na kai haka ba ne dan na raina shi, don ƙwaƙwalwa ba za ta iya haddace kowa da kowa ba, kuma jama'a suna da yawa. Ubangiji ta Allah ya kawo kowa da alkhairi, Ubangiji ta Allah ya kare mu daga sharrin shaitan. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. يا Ubangiji muna roƙonka da dukkan sunan da yake naka ne. Ya Ubangiji muna roƙonka da mafi da kyawawan sunayenka, mafi kyawawan sunayenka. Ya Ubangiji muna roƙonka da siffofinka na kamala. Ya Ubangiji ka sa alqur'ani cikin ranar tashin kiyama, kamar yadda shi hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Ya Ubangiji ka sa mu cikin waɗanda za a yi wa gafara a wannan wata. Ya Ubangiji marasa lafiyar mu da suke a asibitoci ko gidaje Allah ka ba su lafiya, waɗanda suke da lafiya kuma Allah ka arzuta su ita. Ya Ubangiji duk mai matsala, mace ko namiji, musulmi da muka sani da wanda mu sani ba, ya Allah ka magance masa matsala. Ya Ubangiji masu neman mazajen aure cikin matayen mu, yan mata ne ko zawarawa, ya Ubangiji ka arzuta su mazajen gari. Waɗanda suke da buƙatar mata a cikin mazaje, ya Ubangiji ka arzuta su mataye na gari. Ya Ubangiji ka kare mu da zurriyar mu daga fitintunan zamani. Ya Ubangiji ka tsare mu da shugabannin mu daga fitintunan zamani. Ya Ubangiji ka albarkaci rayuwar mu gaba ɗaya. Ya Ubangiji duk mai buƙata ta alkhairi cikin musulmai maza da mata ka magance mana ita. Ya Ubangiji abin da muke jin tsoro ka iya mana, abin da yafi ƙarfin mu ka iya mana, abin da yake mana barazana ka kautar mana shi. اللهم انا نسالك الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لا نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لا نعلم. اللهم امنا في اوطاننا، اللهم امنا في ديارنا، واصلح ائمتنا وولاة امورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. يا Ubangiji kai mana gafara gaba ɗaya. Ya Ubangiji ka jikan mu gaba ɗaya. Ya Ubangiji ka jikan mu gaba ɗaya. Masu taimakon musulunci da ilimin su da dukiyar su da ikon su da kuɗin su da ƙarfin jikin su da gangan jikin su da shawarar su, ya Allah ka taimaka musu. Ya Ubangiji ka taimaka musu. Ya Ubangiji ka karɓa aikin su. Ya Ubangiji ka agaza musu. Ya Ubangiji ka wadata su. Ya Ubangiji ka sanya albarka a cikin gidajen su. Ka kare mu da su daga fitintunan zamani. Ba zan manta ba da sako na musamman lokacin da na je na gabatar da lacca a barak na Mai Malari. Na shiga na gabatar da lacca, ƙungiyar musulmi na wajen cikin sojoji suke cewa masallacin nan namu da kake gani wani attajiri ne zo gyara mana shi bayan ya lalace yana zuba ta ko'ina. Ya gyara, ya yi fenti, ya sanya kafet daga kowane bango zuwa kowane bango, ya taimaka wajen gina ajujuwa na islamiyya guda huɗu, wato su ne Zanna Dujima a Borno, wato Alhaji Bukar Mandara. Ubangiji ta Allah saka masa alkhairi. Amma da suka ɗora mun cewa sun ɗora mun wannan nauyi in yi godiya a madadin su, in yi addu'ar alkhairi a madadin su, ni kuma na ga ya dace in yi amfani da wannan taro banda ke duk wanda muka sani da wanda muka sani ba da suke ayyuka irin wannan, ya Allah ka taimaka musu. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul Hakim. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan takarda ta farko wata baiwar Allah ce ta rubuto ta daga university, ta ce assalamu alaikum malam, mahaifina.